Rariya, rariya, amaryar lalle, amarya. Sai miyo daidaitawa, amaryar lalle, amarya. Amaryar lalle, amarya.
Allah ya wadarar dukiyar da za ta sa a yi amfani da shi a ƙulla mijinki. A haka kike ikirarin kina son sa?
Aka so bola mai wari ma ballantana.
Ka ba mu guri na ci.
Haidar muna son ya saki Fatima.
Tana da ciki ya gudu ya batta.
Ka zo mu koma kawai ka ci gaba da auren Balaraba.
To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle, amarya. Amarya, amaryar lalle. Amaryar lalle, amarya.
Ni matar aure. Zama da gwani daɗi in bai lalace ba. Ina da tsayayye na bai canza min ba. Samu da rashi bawa bai isa wa kai na yi ba. Jarabawa ta faɗo da
Bismillah. Malam Musin. Ashe kai kaɗai a cikin gidan. To ya makaranta? Kana lafiya ko? Da yake ka saba zama kai kaɗai, baka jin wani abu? Mm? Kana ƙoƙari sosai. Ba dai yaro yake iya zama ya zauna a cikin gida shi kaɗai ba iyayensa ba sa nan.
Ita ma ga gurin jin kwanta.
Au, za ka je ka kwanta? Ok, ba dai ka ce ba za ta jima ba za ta dawo ko?
Eh.
To ni zan jira ta. Aha.
Me kike yi a ɗakin momina?
A Musin, ashe nan ɗakin mominka ne fa. Ai na ɗauka ɗakin baƙi ne. To na ɗan fara jin bacci ne, shine ce bari in zo in kwanta in jira ta kafin ta dawo.
In dai ɗakin baƙi ne, zo mu je in kai ki.
A yawa Musin, na gode. Ashe ko mominka bata nan zaka iya kula da baƙin. Ni zan tafi. Idan ta dawo ka faɗa mata na zo ban same ta ba, ka ji?
Ba ki jira ta ba?
Akwai abin da ya kamata na yi. Kana ji? Kada ka gaya mata na yi kuskuren shiga ɗakinta. Saboda idan ka faɗa mata wataƙila ranta zai ɓaci. Kuma kaga bana so ka zama silar ɓacin ran mahaifiyarka, ka ji ko?
To.
Yawwa, Allah ya maka albarka. Na tafi.
Mu yanzu ina muka ga kuɗin da za mu fitar da shi ƙasar waje a yi mishi aiki? Ai sai dai mu zuba mashi ido mu ga cikawarsa ko?
Haba Umma, wani irin magana kike yi haka a gaban mara lafiya?
A gaban wa ke so in yi magana? Ina ce a kansa ake magana. Ko so kike in je tsakiyar asibitin in shelanta magana?
Amma
Ba sannu zaki masa ba. Tunanin inda za a samo kuɗi ake magana, ake ta neman lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Farida.
Da zuwa.
Yawwa, sannu. Sau a zauna zauna. Ya jikin baban?
Da sauƙi.
Allah ya sauƙi. Ina wuni?
Ga dai murya da kauri kan, kamar ta masu hannu da shuni.
Yaya jikin nasa?
Umma, Habib ne fa, baki gane shi bane?
Ni fa ba da mijinki nake magana ba. Magana ta kawai nake yi.
Ya ya ƙara ji da jiki?
Da sauƙi.
Allah ya sauƙi.
A gaya mishi gaskiya zaki, jiki babu daɗi. An ce sai an fitar da shi ƙasar waje.
Ƙasar waje? Abin kuma har ya kai ga haka? Ni ina ganin a shawarce ba sai an ɗau wannan ɗawainiyar ba. Mu lallaɓa a bi sannu a hankali a ci gaba da magani a nan. Wani lokacin sai ki ga ma wannan wahala ce an kai ta ma ba wata riba. Mu dage dai da addu'a. Allah Ubangiji ya kawo masa sauƙi. Musamman ita Hajiya ta dage ba dare ba rana da addu'a a koda yaushe. Allah ya sa kafara ne.
Well, to kamar dai yadda na faɗa muku ne, at least ana neman not less than 20 million naira. That is for the treatment, transport and accommodation. Yes. If I'm not mistaken, kamar last 2 months na tura wani, na yi referring wani patient the same ciwo irin na baba, na tura shi Egypt, kuma an dace, kuma shi aiki ya warke, kuma sun kashe kuɗi kusan abin da na gaya muku yanzu.
20 million.
20 million.
That is a huge amount of money.
Shi yasa na ce maka kada mu zo, saboda ba abu ne da za mu iya ba.
To, amma inda hali ya kamata a yi wani yunƙuri, saboda shi irin wannan ciwo in aka bar shi zai dinga ci, yana ci, yana ci, idan ya kai wani mataki to ko da an ce za a yi maganin a lokacin, gaskiya ba zai yi.
Farida, mu je waje mu za mu yi wata magana. Farida. Ni Kano zan tafi yanzun nan.
Kano kuma? Me ke faruwa a Kano?
Kan maganar baba ne. Akwai wani lokaci a can baya, Umma ta taɓa bani labarin wani mai bada magani a can ƙauyensu na Ɓagwai. Shi in dai an bada magani, matsawar mutum ya yi amfani da shi, to za ki ga an samu nasara. To shine nake so, amma sai mutum ya gan shi, shi ya ga a'a maganin zai yi ko ba zai yi ba, sannan zai abin don a tabbatar da haka.
To ko mu tafi da baba ne kawai.
Eh to, amma ni ina ganin gwara na fara yin gaba. In na yi gaba in je in tabbatar yana raye ko baya raye, ban da wannan masaniyar. In Allah ya sa yana raye, kin ga sai na waya, sai a shirya sai ku taho. Tunda ina Kano ina Kaduna. Yanzu yanzu ne ko cikin dare ma in kuka zo, in ya so insha Allahu washe gari sai mu je mu same shi.
Gaskiya. Yanzu kana da kuɗi a wurinka?
Farida, wannan ba wani abu, kuɗi ko a gurin baba ina ganin an je za a iya samun da wanda zai ɗan yi zirga-zirga. Ba wani abu.
Honey.
Yes, love.
Kamar ka fi kowa damuwa da yanayin baba. Duk ka firgice gaba ɗaya, ka gigice.
Ai dole. Baba ya ƙaunace ni, ya so ni lokacin da nake neman taimakonsa da goyon bayansa. Babbar kyautar da ya min ita ce kyauta da ya mini ke. Ko kin san cewa ni a duniya har yanzu babu wata kyauta da Allah Ubangiji ya sa hale min ta samun mace kyakkyawa wacce nake ƙauna nake so kamar ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. A yanzu ne baba yake buƙatar taimako na, kasancewa ta ɗa na gari, na ganin cewa ni ma kuma na saka masa da abin da ya yi. Wannan ba wani abu ba ne, kar ki damu.
Ni dai ki taya ni da addu'a. Allah ya kai ni lafiya. Amma zan bi ta gida in canja kaya.
A to mu tafi tare mana saboda na bar Muhsin shi kaɗai.
To. Kai, kai, kai.
Wane ne?
Inspector ɗin nan ne. Na gaya masa tunda Allah ya sa an ga Muhsin ɗin nan ya ƙyale mu ya sarara mana. Ya je can su ƙarata da mutanen nan. Hello, Inspector.
Ai ka san dole ne mu ci gaba da bincike akan wannan kes ɗin, Habib, saboda binciken da za mu yi shi zai sa waɗanda suke wannan hali su bari, ko da kuma wanda yake da aka ma laifin ya yafe ko bai yafe ba. Dole ne mu ci gaba da bincike saboda in aka binciken haka zai sa gobe ba za su ƙara maimaitawa ba.
Haka ne, amma ranka daɗe, ni ina ganin in zai yiwu a ƙyale maganar nan tukuna yanzu sai na dawo, don yanzu maganar da nake ma ina kan hanyar zuwa Kano ne.
It's okay, goben idan ka dawo sai ka zo, muna son mu yi bincike akan wannan kes ɗin saboda ita matan da ta sa su su yi wannan abun, idan har kai baka santa ba, to lallai ita ta san ka.
Ko?
Yes, of course, saboda ai ba za ta zaɓi ɗanka shi kaɗai a makarantar nan ba, ta sa a riƙe shi.
Ah, no, ina jin anya kuwa watakila al'amarin nan dai sai dai an samu matsala ta wani kamar dai is a mistake of identity dai aka samu ina ji.
Kaga, dole ne watakila akwai wata wacce kai ma wani abin wanda take so ta ɗauki fansa a kanka.
To sai dai na zo goben kawai yallaɓai.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Yawwa. Kin ji wai binciken da ake wai maganar nan wai ana zargin ko akwai wata mace a ciki wai.
Kai kuma me ya haɗa ka da mace? Kai da baka taɓa cuta masa ba.
Ce ma kuma a tsaya ma. Wannan nasu ma dai sai a hankali. Amma bani wai ba dai komai kawai. Ni da akwai wani tunani da na yi amma mu bar shi kawai a bar maganar mu mai da hankali kan rashin lafiyar baba. Zai fi.
Ka tabbatar da ba komai?
Ba komai Farida.
Idan fa akwai wani abu, ka sanar da ni.
Babu komai kake damu. Duk tunanina yanzu ni kan rashin lafiyar baba ne. Ba wani abu.
Ɗan duba mana gurin man nan.
Sauri fa muke yi fa.
Mai gida ban ga abin da ya faru ba ne ka ɗan jira ka gani.
Me haka?
Ba ma da
Kaga kar ka ji mata ciwo. Kai ka me zan baka?
Me wannan? Ba mu jakan nan dala.
Ah, POS ne a ciki ba wani abu zai muku ba.
Ba mu Ko ma menene ko ma menene. Sa tafiya menene?
Kar ka ji mata ciwo. Sauka.
Sauka ka ba guri.
To to to. Ah! Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah! La ilaha ba taimako.
Kun samu cikakken adireshin sa?
Eh sir, gashi nan mun samu cikakken adireshin shi.
Ok, kuma da shi da Sangon suka yi waya kafin ku kama shi?
Ƙwarai ko haka zancen yake.
Ok, to je ka taho min da shi.
Ok sir.
Kaga sai ba mu wala kake. To mu yanzu mun samu wani adireshin ɗin wanda kake waya da shi da hoton shi. Har gidan shi alkuran an nuna mana Allah. Sai ba mu wala kake.
Haba yallaɓai. Na riga na gaya muku cewa wannan ba fa namiji ba ne, mace ce.
Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake. Ga uban gemu nan ka tara kamar mai faɗan gaskiya. Sai ba mu wala kake.
To yallaɓai, me amfanin yi muku ƙarya? Tunda na riga na shigo hannunku. Ai ko na faɗa muku gaskiya ko na faɗa muku ƙarya duk uwar ubansa ɗaya. Kuma ita wannan matar ai ba ƙanwar uwata ba ce da zan kasa nuna muku fuskarta ko kuma in kasa gaya muku sunanta.
Kai ne ka sani, kan ne ka faɗi gaskiya, Allah bugun za ka sha Allah. Za ka zo kana gaya mutane nonsense.
Bukata. To ke yanzu ki zo hannan gurin ki.
Ki zo ki samu mutum iri na, sannan ki ga kina da buƙata. To faɗi buƙatar taki mu ji wata iri ce.
Aiki nake so ku mun. Aikin kuɗi, kuma kuɗin masu yawa waɗanda za su iya magance maka matsalarka da ta iyalinka.
Ki ce wannan kuɗaɗen za su kai kamar 50,000 kenan.
50,000? Wace iriyar matsala 50,000 za ta warware?
To ke an gaya miki mu matsalolin mu wasu matsaloli. Ai bai wuce kawai yadda za a je a sai gulafa, a tada hayaƙi, a kori aljanu, a ƙara wa sama hazo. Wannan shine kawai.
Wannan kuɗin za su kai kimanin miliyan 20 ko 30.
Da Alhaji, kin san me kike faɗa kuwa? Miliyan 50 ba kika ce ko 30? To ke ta ina za ki samu wannan kuɗaɗen da yake faɗa min yanzu haka? Amma tsaya, shi wannan aikin wani iri ne shi?
Garkuwa nake so kuma da wani yaro, kuma ina da tabbacin cewar babansa zai biya wannan.
Eh, ke wa ya gaya miki mu mun iya sarauke sarauke? Kidnapping ta turawa kenan, a ɗauke mutane. A ai da ma cewa ta kai a fasa cikin mutum, a zaro hanjinsa, a yi rawani da shi. To shine wannan aikin mu. Ko aure gidaje, ko a yi wani ƙato bodyguard in ana so a kare shi, shine kawai irin aikin mu. Amma wawan mutane.
Duk wannan mai sauƙi ne. Saboda
Je a kokko da shan gulafa. Hajjaji Makatu, zance ya faɗa.
Ba na son wasa.
Nan na ko rabin gulafa ya sha da ita. Hajjaji Makatu. An ji kunya wallahi. Allah ya tona wa maza asiri. Yaro ƙarami a ce ya shammace mu.
Kaga jairin yaro da taurin rai? Ko ka ba bai yi ba.
Kai, kukan zuciya yake yi.
Na daɗi na yake.
Kai ka san wani daɗin ka.
Jairin yaro, ko magana abinci baya yi.
Ne na a gara ma san goma ya dawo ma in bar gidan nan ma.
Kana ji na? Miliyan 100 za ku buƙata. Kuma kai amfani da layin nan da na baka, idan kuna gama magana, ka kashe shi, kar ka ƙara kunna shi. Ba ko da yaushe za ka dinga barin shi a buɗe ba.
Miliyan 100 ba kika ce. Ke ba kika ce wannan mutumin ɗan adaidaita ne. To ina zai samu miliyan 100?
Ba damuwa ta ba ne ba ni a ina zai samu kuɗin. Kawai damuwa ta ya sha wahala Wajen neman kuɗin ya jigata.
To idan har haka ne, me yi amfanin garkuwa da yaron da muka yi?
Idan da ka san wahalar da uban yaron nan ya bani, wallahi ya fi ƙarfin asarar miliyan 100. Ya sa gabaki ɗaya an daina ganin mutunci na. Duk inda na je ba a gani na da daraja. Ko aiki na je nema ba a bani. Sai da ya zama na ya sa ma karatun da na gabaki ɗaya ba shi da amfani. Shi yasa nake ganin wannan hanyar da na biyo ita ce kaɗai wacce zan yi domin na rama abin da ya mun. Ina so ka tunzura shi. Ina so ka tsorata shi. Ka gaya masa idan har bai kawo wannan kuɗin ba, za ku kashe yara.
To idan bai kawo kuɗin ba, mu kashe yaron kenan?
Kada ku kashe shi. Saboda suna son yaron sosai. Na samu labarin shi kaɗai suka haifa. Sanda suke masa zai iya sa su yi komai za su nema.
Shi kenan. Dama ina so in sani ne, idan an yi rashin sa'a bai kawo kuɗin ba, kawai me za a yi masa?
Kar ku kashe shi. Ina so ma ku ba shi makwanci mai kyau, ku ba shi abinci mai kyau. Idan son samu na ne, bana so ya wuce kwana ɗaya a wajen ku.
Amma da gaske miliyan 30 ne ladan aikinmu?
Idan sun zo hannu ba?
To in ba su zo ba fa?
Zan ba ku miliyan 2.
Dare ne, babu komai. Shikenan, yanzu dai ba mu na abincin wuce.
Ina kuɗin da na ba ku?
Kar ki manta ke ce fa na gaya miki. Wannan fa ladan rantsuwa ne, na rantsuwa ne wannan. Tuntuni an riga an gama shan hayaki tare da su, an riga an tara wa sama hazo.
Shikenan. Zan baka. Kuma a sai masa abinci mai kyau shi ma, a kula da shi sosai.
Shikenan. To amma me yasa ba za ki ɗan yaya wannan mayafin fuskar taki ba, saboda in ganki gar da gar, saboda lissafin ya fi tafiya daidai?
Ka sa a ranka kuɗin da nake baka sun fi wannan fuskata da kake son kalla kyau.
Ko bayanin ki haka ne, bugun Abuja, lallai ilalla ni ma na fi buƙatar sa akan komai. Mu je ayi lissafin.
Mu je.
Yana kaman ka gaji da aikin nan ne.
Ba gajiya na yi ba, dama ina son ganin ka.
Ina shi te yake?
Ya fita, ya ce shi ba zai iya kwana a nan yau.
Yaya banza.
Ina daddy na yake?
Za ka gan shi nan ba da jimawa ba. Don mun yi waya da shi, hankalinsa a tashe. Ina da tabbacin ba za ka jima a nan gurin ba. Ga abinci nan da ruwa mai sanyi, kawai ka ci ka sha ka yi fuska.
Kai ba ka jin tausayi na ne?
Kai, yunwa ba ta da hankali. Idan baka ci abinci ba, mutuwa kawai za ka yi. Ni kuma ba ni da tausayi, ba zan ji tausayinka ba. Shi kuɗi ba ruwan shi da tausayi. Kai, imani na ma idan aka taya da kuɗi mai yawa zan sallama. Ka kiyaye ni, in ba haka ba zan hallaka ka.
Ka Kai, ga abincinka.
Me a ciki?
Kai, tambaya na kake yi? In ka sake tambaya na sai na karɓi abincin na je na ba makarnuka saboda sun fi ka amfani a wajena.
Wannan matan, da na san inda zan ganta sai na fallasa ta.
Ina da tsayayye.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. I like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
Ka ce ba wanda ya zo.
Babu.
Ya kaman kana doubt.
Babu wanda ya zo, ni kaɗai na zauna har dawowa.
Kuma baka ji tsoro ba?
To ai ko ba gidan ba ne ba zan ji tsoro balle kuma gidanmu.
Whoa, some confidence. Wow, that's fine. I like it. I like the confidence. Hello, yallaɓai.
Ga nan nan a Kano, shiga ta kenan. Na ma faɗo layin gida.
Masha Allah. A gaishe da Umma da Abba.
Insha Allahu za su ji.
Hope ka yi reporting POS ɗinka dai.
Eh, a zan dai yi. Insha Allahu na san za a samu, ba wani matsala.
To Allah ya sa Allah ya dawo da kai lafiya. Ga Muhsin.
Amin, amin. Okay.
Hello, Dad.
Hello, Muhsin. How are you?
Zulfa. Wai wacce irin waina kuke toyawa da yarinyar nan da take zuwa guri?
Ban gane ba, kamar ya? Tunda ka ji abin da muke tattaunawa, ka faɗi ma menene?
Wai a ce na ji gaba ɗaya ba, amma ko menene abin da kuke tattaunawa da ita, maganganun ba su da kyau. Saboda haka Zulfa, na miki da ki ji tsoron Allah. Ko mai za ku yi, Ki yi shi don Allah, saboda ni a matsayinki na matata so nake mu mutu mu shiga aljanna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda Allah da Annabi, a damuwarka kai ƙorafi, a damuwar wani kai ƙorafi. Shi kenan kai ba za ka tsaya ka fuskanci jarabawar da Allah ya baka ba? Sai kana tsayawa kana jin abin da mutane suke faɗa? Ka ji da cutar da Allah ya jibga maka mamana. Ka tsaya kake sauraron me muke cewa? To ka ji da shi wallahi.
Zulfa. Zulfa.
Kuka iya kuka. Gaskiya na yi kewar kuka makamancin wannan. Na daɗe ban ji mai ɗanɗano irin ta ba. Haba. In ake magana baba. Ka san bambancin kuka a bayyane yake. Kuka makamancin wannan ita ce kuka. Umma. Kin san kuka ta zamanin yanzu da taku hannun ba ɗaya ba ne. 'Yan zamani kawai kaɗa ta suke. Amma wannan ita ce kuka gargaliya. Ta ji daddawa ga citta a ciki. Kuma ina tabbatar da cewa an ɗan barbaɗa dakan ballagaza a cikinsa.
Habibu kenan, da alama dai kana cikin matsala.
Matsala kuma umma?
Eh mana.
Kamar ya?
Saboda na lura kaf abinci mai daɗi yana maka wahala. Yanzu ba ka cin irin abubuwan da kake ci da.
Kai, kuma wallahi in macen gano shi. Saboda tun da can dai kukan nan tare da shi muke shanta a gidan nan. Amma ni ban taɓa ji ya yabi kuka ba sai yanzu.
Kai Sadisu, ya kake wa Big Bro irin haka? Daddawar fa ta gidan ce, sannan kukar nan fa daga bishiya fa sai tukunya.
Ka ji zance, ai shi ya san hannunmu, tafiyanmu ɗaya ya gane abin da nake bayani a kai.
To kaga Habibu, Ƙyale su dan Allah.
Na'am baba.
Ni na fi son in san abin da ya kawo ka musamman.
Ba wata matsala ba ce baba, amma ka bari in gama da kukan nan sai ka ji duk abin da ake ciki.
To shikenan, in dai kuka ce ka kwantar da hankalinka, in za ka koma gatan da kakkiya sai umma ta ka ɗeban maka a je a yi tsaraba.
Akwai da kakkiya?
Ƙwarai kuwa, ko kuwa?
Tana nan.
Yawwa.
To.
Shikenan, ce ko hankalinka ya kwanta.
Ina hankali.
Har yanzu mutumin yana nan kuma aikin shi kamar yankan wuka. In dai har zai yiwu a je ko kuma a ɗauko shi a kawo shi. Idan kuma ba zai iya zuwa ba, sai ka je ka same shi, zai haɗa ka da yaron shi. Sai ku je asibitin wanda aka haɗa ka da shi, yaron mai maganin ne, zai iya yin komai.
To amma umma kina ganin cewa ni abin da nake ganin asibitin ku za su yarda a yi haka?
Ai abin za a yi shi ne cikin sirri, ba wanda zai sani. Malam, ina matan nan da na baka labarinta?
Eh, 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 na tuna. Wato shi ce ta dai tana jiya.
Ƙwarai.
Ko ba ta ko motsi.
Ita dai mutumin ne ya tura ɗansa ɗakin da take asibiti ya yi mata ai magani. Yanzu tana nan garau kamar ba ta ba. Ta warke sosai.
To ina ga dai hakan za a yi kenan.
Gashi maganinsa ba yi da tsada, bai fi a bashi 50,000 ba kawai.
To baba kai a wurinka nawa za a samu? Za a samu 50 ɗin?
Kai, anya a za dai a samu 30. Tabbas za a samu 30.
30.
To baba, ni za a iya samun 20,000 a wurina saboda shagon da nake Jiya mun raba riba, na samu 50.
To.
To, ni dai gaskiya for now bai fa a samu irin 10,000 nan ba a hannuna gaskiya.
To ai shikenan, ina ganin alhamdulillah kuɗi sun haɗa hadda na mota.
To, alhamdulillahi.
Shirya kawai za a yi sai a je.
Alhamdulillahi, madalla. To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Allah sarki Habibu. Yau kai ne ake makaro karen 10,000, 15,000.
Umma, ai ba wani abu ne, ita rayuwa ai jarabawa ce. Ko ba haka ba, ita damar rayuwa haka take.
Da ziyaran shi ya zo, na faɗa mashi dukkanin halin da nake ciki. Kuma ya ce Alhaji Najib insha Allahu zai taimaka mana. Kin gama irin kayayyakin da ya aiko shi da shi.
Baba, sannu. Baba, kamar zai yi magana.
Me zai faɗa miki? Mutumin da tun da muka zo bai buɗe baki ba.
Baba. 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 Na?
Malam.
Sannu.
Malam. Malam. Yaya? Hmm? Yaya? Yana numfashi?
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu. Lafiya?
A'a, mai gyaran mai abin nan ɗin nan ne magani da na miki bayani.
Ni ne mai maganin hajiya, insha Allah yanzu ba zai warke. Malam Habibu, raba kafa kan babu.
To.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum. Sannu.
Rariya, rariya, amaryar lalle, amarya. Sai miyo daidaitawa, amaryar lalle, amarya. Amaryar lalle, amarya.
Allah ya wadarar dukiyar da za ta sa a yi amfani da shi a ƙulla mijinki. A haka kike ikirarin kina son sa?
Aka so bola mai wari ma ballantana.
Ka ba mu guri na
Hajiya, muna son ya saki Fatima.
Tana da ciki ya gudu ya batta.
Ka zo mu koma kawai ka ci gaba da auren Balaraba.
To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle, amarya.